Su hasali bari ka ji, sahabbai idan wani ya saba ma wani yakan zama sanadiyan addu'a mai kyau ne ma ga wanda ya saba mushi. Eh, ƙwarai kuwa. Sayyidina tana sa Aisha, aka ce mata Sayyidina Abdullahi bin Umar ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, ga abin da ta ce, Allahu akbar, Allah rahimallahu Aba Abdurrahman, Allah ya masa rahama, amma abin ba haka yake ba ne, ga yadda manzon Allah ya gashi gashi gashi. Da farko sai sun ma mutum ma addu'a na alheri da neman rahamar Allah, sannan sai su ce to wannan abin da ya faɗa ba haka ba ne, mu ba haka muka fahimta ba, ga yadda hakikanin abin yake, gashi gashi gashi.
Eh, eh,
To ka duba ka ga wani irin abu ne zai sa saɓani in ya zo da farko tsakanin mutum da ɗan uwansa musulmi kar ya manta abubuwa guda uku.
gaskiya. To.
Abu na farko, kar ya manta ‘yan uwantakansa tsakaninsa da shi na musulunci, ɗan uwansa ne musulmi. Shi kuma ɗan uwanka musulmi ana son kai masa girmamawar da musulunci ya ce ka girmama dukkanin musulmi, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ya mai mu'amala irin abin da yake so yi masa. Abu na biyu, kar ya mance cewa wannan mutum mutum ne, shi kuma ɗan adam gaba ɗaya mutane Allah ya ce wa qulu lin nasi husna. Duk abin da zaka gaya wa mutum ka gaya mai kyau, ba fa sai musulmi ba, kawai linnasi aka ce, ɗan adam ne.
Ba sai musulmi ba. Linnasi aka ce. Eh.
Tunda ɗan adam ne to wa qulu lin nasi husna, Qur'ani ce.
Mm.
Kawai in zaka gaya wa mutane magana, gaya musu mai kyau. Abu na uku, ya ɗauki wata ƙa'ida na Imamu Shafi'i sai ya huta. Ya ce wato ra'ayuna sawab wa yahtamilu al-khata wa ra'ayu ghayrina khata wa yahtamilu sawab. Ma'ana ni abin da na tafi da shi akan fahimta, na tafi akan shi shine gaskiya iya abin da Allah ya nuna mu. Amma wannan shi amma yana iya yiwuwa ya zama kuskure ne, amma ni dai a har yanzu gaskiyar nake gani, don haka nake wannan ra'ayi.
Shi ma'ana a fahimta ta duk abin da aka duk matsayar da ya tsaya iya fahimtarsa iyakar ganewarsa kenan.
Gaskiya ɗauka cewa ita ce gaskiya, amma kuma da yiwuwan
Ita ce gaskiya. Wani ya gano ba shi ne gaskiyan ba,
ta zama shi ma kanshi a haƙiƙa kuskure ne yake kai, amma shi bai sani ba, amma haka shi ya bayyana masa gaskiya ne, kuma ra'ayin wanda ba nashi ba kuskure ne, amma da yiwuwan ita ce kuma gaskiyar.
amma bai sani ba. Mm. Mm.
Da yiwuwan ita ce gaskiyar, amma mu har zuwa yanzu Allah bai nuna mana gaskiyar wannan ita ce da wancan fahimtar ba.
Mm. Eh. Daga wancan ɓangare.
Mu ga inda Allah ya nuna mana gaskiyar nan, shi yasa muka tsaya.
Eh.
Da yiwuwan kuskure ne, amma Allah bai nuna mana wannan ra'ayin namu kuskure ba ne.
Kuskure ba ne. Mm.
To wanda haka ya fahimci rayuwa, ya fahimci addini, ya fahimci abubuwa, ya kake zato zai ci mutuncin wani?
Ba zai yi ba.
Saboda a zatansa ƙilan nan gaba shi ma da kanshi ya gano cewa wannan abin da yake wancan ke kai shine daidan, ya bar nashin ya koma kan wancan.
Mm.
Zan ba da misali guda biyu. A mutum mujtahidi, malamai sun ijma'i ba saɓani ba, cewa idan mutum ya yi ijtihadi a wata fahimta ya hau kanta, to shi kanshi wannan fahimtar ba ta zama wajibi ya dawwama a kanta ba.
Mhm.
Ta zama mishi wajibi ne ya dawwama a kanta a iya lokacin da yake gane cewa ita ce gaskiya. A ranan da ya wani ijtihadin ya gano kuskure yake kai, to ya wajaba ya bata ya koma kuma wanda ba wannan ra'ayin ba.
Mm.
To balle mabiyin shi, balle kai duk abin da zaka faɗa mabiyin wani ne.
Gaskiya. Mm, gaskiya ne.
Abu Yusuf sahibin Abu Hanifa haka suke, ana cewa su ne ake danganawa manyan almajiransa wanda da ra'ayoyinsu ne aka haɗu mazhabar Abu Hanifa ta ginu. Sai ya je ziyara a Madina wajen Imamu na Malik, shi ya riski Imamu Malik. Sai ya je sai ce me yasa ba ku bayar da zakka, kake ba da fatawan ba za a yi zakka a khudrawat ba, kayayyakin marmari da sauran abubuwa na lambu? Sai ce to ba hujja zan baka ba, a littafi taso mu je. Sai su je lambu na garin Madina, sai assalamu alaikum ai sallama, waye kai mai lambun nan? Sai ce ni ne wani. Kai ɗin nan sahabi ne? Ce a'a, babana dai sahabi ne, ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma na zauna tare da shi. To yaya kuna ba da zakkan wannan abubuwa? Sai ce wallahi tun da muke ni babana bai taɓa bayar da zakkan wannan kayan lambu ba, kuma haka ya ce shi ma babansa ya samu, baban shi kuma sahabi ne.
Mm. Mm. Mm.
Sai a je wajen wancan shi ma ya faɗi wannan magana, sai a je wajen wancan ya faɗa, ko dai baban shi sahabi ko kakan shi sahabi.
Mm.
Duk aka kewaye lambuna masu yawa a garin Madina.
Ya ce to, sai suka dawo gefe, sai ce to kai bawan Allah da kuke cewa za a ba da zakka, nan ne garin da manzon Allah ya rayu na ƙarshe.
Gaskiya.
Duk sahabban nan almajiransa su suke da wannan gonakan, suka gadar wa 'ya'yansu. Kana ganin daga hijiran man, daga ƙauran manzon Allah zuwa komawarsa zuwa ga Allah, 'yan shekarun nan kaɗan ya isa dukkanin mutanen nan su haɗu su lalace su ittifaki ba za su ba da zakkan rubu'ul ushiri ba. Sai an raba abin gida 40 sannan za a ɗauki ɗaya a baya saboda wannan su yi wa iyayensu ƙarya, ƙaryan da zai dangana zuwa ga manzon Allah sallama. Sai ce gaskiya ni na fahimce ka da kyau, da Allah ya sa ma ɗan uwana ko malami na Abu Hanifa na nan ya ga wannan abin da na gani, shi ma da ya tashi daga ra'ayinsa. So haka ake son mutum ya zama mai buɗaɗɗen zuciya na son ganin gaskiya. In ya ga gaskiya yarda wannan gaskiya ne, zai ɗauka ko da kuwa mutumin da ya saba masa ne.